To shi Mujtaba Khamenei ɗa ne ga shi marigayi Ayatollah Ali Khamenei, kuma mutum ne wanda tun da ya taso ya yi aikin soji, amma bai wani daɗe ba, sai dai bai taɓa riƙe wani muƙami na gwamnati ba, amma kuma ya zauna a kusa da mahaifinsa, ya kuma laƙanci yadda ake gudanar da al'amuran tafiyar da ofishin mahaifinsa. Kana kuma ya haɗa kyakkyawar alaƙa da ita IRGC, rundunar juyin juya hali. Akwai abin da ya kamata mutane su fahimta. Ita rundunar IRGC ba wai kawai su ayyukan soji kawai take ba. A'a, ita an kafa ta ne dama saboda ta kare shi wannan juyin juya halin da aka yi a 1979. Saboda haka yawanci dukkanin matakan da zaka ga tana ɗauka, tana ɗauka ne akan kare wato shi juyin juya hali, ya zamanto tsarin da ake tafiyar da shi a Iran bai faɗi ba, ba a daina shi ba. Shi yasa ba sojoji kaɗai ba ne 'yan rundunar juyin juya hali, akwai manyan malamai, akwai scientist, akwai ƙwararru, akwai masana kimiyya, dukkaninsu 'yan IRGC ne. Saboda haka shi Mujtaba da ya haɗa yana da kyakkyawar alaƙa a matsayin shi na ɗan IRGC, yana da kuma kyakkyawar alaƙa da manyan waɗanda suke tafiyar da ita wannan runduna ta IRGC. Saboda haka ana ganin cewa yana da wannan ƙwarewa ɗin. A matsayinsa na malami ne, amma ba wai wani mashahurin malami ba ne, saboda ina ga shekara ta 2012 ne ma ya zama Ayatollah, wanda mutane da kuma jaridun yamma suke ta wato fitar da sunansa, suna ganin cewa zai iya maye gurbin mahaifin. To amma abin da za a kula a nan shine yanzu Iran tana cikin yaƙi, kuma dukkanin wanda aka zaɓa aka fitar da sunansa a yanzu, to zai kasance yana da babban aiki a gabansa. Na farko za a gane wato yana cikin barazanar za a iya kashe shi ma, domin Isra'ila da Amurka suna jira su san wane ne kawai, sannan shi ma su yi ƙoƙarin neman hanyoyin da za su far masa. Saboda haka yanzu da ita rahotanni daga wato Iran ɗin ya tabbatar da cewa an zaɓi sabon jagoran addini na ƙasa, supreme leader kenan, amma ba a bayyana sunansa ba. To bayyana sunan nasa dole sai sun kiyaye ƙwarai da gaske. In ma akwai wata maɓoya da za a je a kai shi ko wani gari a Iran ɗin da zai koma ya kuma ci gaba da gudanar da ayyukan tafiyar da ƙasar haka, to lalle sai sun gama kammala dukkanin wannan shirye-shiryen kafin su faɗi sunan kowane ne.
To Ismail M Ahmad, idan ta tabbata Mujtaba Al-Khamenei ɗin aka zaɓa, shin kana ganin zai iya riƙe wannan gagarumar kujera?
Shi Mujtaba, idan ta tabbata shi ɗin ne, shi Mujtaba zai iya riƙe ƙasar saboda zaman da ya yi da mahaifin nasa da kuma alaƙar da yake da ita rundunar IRGC. Illa iyaka idan mutane ko kuma ƙasashen yamma suna kallon za a iya samun sauyi ba ta fuskar wato bambancin yadda zai jagoranci ƙasa da shi da mahaifinsa, ba lalle ba ne gaskiya, saboda mutum ne wanda yake da zafi shi ma, kuma mutum ne wanda yake wato da alaƙa da IRGC, kuma ba a ganin duka a cikin yawanci maganganun da da can ma in yana magana, duk da bai fiye magana ba, yana sukan lamirin yammacin duniya kamar yadda mahaifinsa yake. Saboda haka ba za a samu wani bambanci ba na a zo a gani, musamman ma yanzu da ake yaƙi, ba za a samu bambanci ba na a zo a gani tsakanin yadda mahaifinsa ya yi da kuma yadda shi ma zai wato jagoranci ƙasar.